والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Imam Al-Bukhari da ke unguwar Rijiyar Zaki a yau 25 ga watan Jumada Ula, Jumada Akhir, shekarar hijira ta 1447, wanda ya daidai da 16 ga watan 12 shekarar miladiya ta 2025, a inda muke gabatar da majalisi a cikin littafin Nabiyur Rahma, wallafar Profesa Muhammadu Thani Umar Rijiyar Lemo hafizahullahu ta'ala. Wannan kuma shine darasinmu na 37. Wancan zaman da muka yi mun yi magana akan abin da ko in ce kusan mun gama, mun yi magana akan amul huzn, wato shekarar bakin ciki kenan, shekarar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasa baffansa Abu Talib da kuma matarsa Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha. Mun faɗi yadda aka yi dalilin da ta sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji mutuwarsu sosai. Sannan kuma muka faɗi wasu abubuwa game da shi Abu Talib ɗin, da kuma ita kanta game da rasuwar Khadija bintu Khuwailid, abin da ya shafi falalarta da kuma darajarta, da kuma dalil da kuma yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawan ambatanta. Duk mun yi wannan bayanin. Mun fara magana akan darussan da za mu amfana da su daga ba lokaci ya cin mana. Akwai darussa da dama game da kissar, ko kuma in ce game da rasuwar Abu Talib da kuma Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha. Na farko shine shari'a tana hannun Allah subhanahu wata'ala ne, domin inda ce hankali yana shiryar da mutum zuwa ga musulunci, to Abu Talib shine kusan yafi kowa hankali. Kuma inda ce kyawawan halaye su kadai sun isa su sa mutum ya shiri zuwa ga musulunci, to da Abu Talib sai ya kasance shine wanda yafi kowa cancanta da shiriya. Kuma inda a ce kusantar salihan bayi yana da tasiri shi kadai wajen shiriya, to da tabbas Abu Talib da kuwa sai ya kasance shine na farko farko. To amma da yake shiriya a hannun Allah take shi kadai, waɗannan dalilan inda Allah subhanahu wataala bai ga dama ba to ba sa aiki. Su a karan kansa dalilai ne wanda suna taimakawa wajen samun shiriya. Hankali da tunani mai zurfi yana taimakawa wajen samun shiriya. Abin da ya shafi kyawawan halaye, abin da ya shafi kusantar salihan bayi da mutanen kirki dai yana taimakawa, amma su kadai a karan kansu wannan ba sa iya kai mutum zuwa ga shiriya. Don haka Abu Talib kusan kamar aya ce akan wannan, ko misali ne akan wannan, wanda zai nuna maka ni'imar musulunci gagarumar ni'ima ce, wanda duk wanda ya samu kansa a cikin wannan addinin to sai dai ya ƙara godewa Allah, kuma sannan ya san cewa ba ƙarfinsa ba ne ba ko dabararsa ba ko wayansa ta sa ya samu wannan ni'imar ba. In dai har Allah subhanahu wataala ya hana baffan annabinsa wanda yake shine mafi soyuwa halittu a wurinsa irin wannan ni'ima, kai kuma ya baka, to kaga wannan ba ƙaramin abu ba ne ba. So wannan shine babban darasin da za mu koya a nan, shine shari'a tana hannun Allah shi kadai, ba tare da sauran wasu abubuwa ba sa sa mutum ya samu shari'a, sai dai kuma sukan taimaka, amma kuma su a karan kansu ba sa sa mutum ya samu shari'a. Darasi na biyu kuma a cikin wannan kissa ta mutuwar Abu Talib shine akwai adalci na Allah, al'adalatul ilahiyya. A nan za mu ga Allah subhanahu wataala, kamar yadda muka faɗi a baya cewa Allah subhanahu wataala abin da yake la'akari da shi shine aikin mutum da kuma imaninsa. Baya la'akari da daga ina mutum ya fito ko kuma alaƙarsa da wasu, ko kuma nasabarsa ko kuma jininsa. Shi yasa a nan za mu ga cewa Abu Talib wanda yake baffan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, amma kuma kasancewar bai mutu a akan addinin musulunci ba, hakan sai ta sa yana wuta. A daidai lokacin da kuma waɗanda kuma ba su ma da wata alaƙa ko dangantaka ma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, irin kamar irin su Bilal, wanda shi ko hatta kala fata ma ba su haɗa da manzon Allah ba, ballantana a zo maganar kabila ko yare ko wani abu ma makamancin haka. Amma kuma shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake ma faɗin, yake ma ga mai cewa ma Ya yi mafarki ya shiga aljanna, ya ji motsin takalminsa aljanna. Duk wannan zai nuna maka irin adalci na Allah subhanahu wataala, cewa ita nasaba ko kuma jini ko kuma dangantaka ko wata alaƙa ba ta tasiri a wurin Allah subhanahu wataala. Abin da yake tasiri a wurin Allah subhanahu wataala shine aikin mutum da kuma imaninsa. Duk kusancin mutum ga ma wasu mutane, sawa'an ko annabi ne sallallahu alaihi wasallam, ko kuma wasu ne waɗanda ake kyautata musu zato, wasu malamai ne ko wasu salihai ne ko ma wasu waliyai ne ko shehinnai, matuƙar idan ya kasance baya komai, baya yin abin da ya dace, to wannan kuma wannan ba za ta kuɓutar da shi a gaban Allah subhanahu wataala ba. In ko mutum kuma ba shi da wata dangantaka ko kuma wata alaka, to wannan in dai har ya aiki na gari, to kuma lalle zai samu kyakkyawan sakamako. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man batta bihi amaluhu lam yusri' bihi nasabuhu, wanda aikinsa ya jinkirtar da shi, to nasabarsa ba za ta sa kuma ya ba za ta kamar irin gaggauto da shi ba zuwa ga shiga aljanna. So duk wannan yana daga cikin abin da addinin musulunci yake banta da shi daga cikin sauran addinai, wanda yake nuna cikakken adalci na Allah subhanahu wataala. Sauran addinai zaka ga cewa ana alakanta kuɓuta ko kuma tsira ko kuma shari'a da kusanci ga wasu. Zaka ga kawai wani baya komai ya miƙe kafa, sai dai kawai ya ta abin da ya ga dama, takamarsa shine kawai wane ya tsaya masa, ko kuma yana tare da su wane, ko kuma idan an je ai gasuwa ne gasuwa ne, wanda wannan kaga sai zamanto kamar akwai rashin adalci. A gefe guda kuma ga wasu can suna shan wahala, suna ayyuka, suna ƙoƙarin su ga cewa sun yi bauta a wannan addinin ko a wannan tsarin, amma kuma su an je lahirar ko kuma idan an je ganin sakamakon ce musu ake ba tabbas ma za su tsira. A daidai lokacin da kuma wani kuma baya komai, sai dai kawai ya ta tambayelansa, ya ta abin da ya ga dama, kawai takamarsa yana da alaka da wani, ko kuma su wani jini ne mai wani jini ne na musamman, ko kuma yana da, ko kuma wani ya ce zai tsaya masa. Wanda za mu ga irin wannan musamman ma a cikin addinin Yahudanci. Addinin Yahudanci shine kusan ya fi fice da wannan. Su suna jin cewa su ne sha'abullahi al-mukhtar, wato zababbun mutane wanda Allah subhanahu wataala ya zaba, har ma suke ma tutiya ma da ma cewa ma su din ƴaƴan Allah ne ko ma masoyansa ne. Wa qalu nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, mu ne ƴaƴan Allah kuma sannan kuma mu ne masoyansa. Hakan sai ta sa sai suke ganin cewa to kuma kawai su aljannan mata su ce, tunda su ne ƴaƴan Allah su ne masoyansa, to aljannan mata su ce, kuma su akwai abubuwan da za su yi babu laifi a kansu, ko da ko wasu sun yi su kuma suna da laifi. Wanda yake bibiyar, wanda yake da ido abin da ya shafi addinin Yahudanci duk zai ga haka, zai ga akwai wasu hukunce-hukunce wanda idan ba Yahude ya aiwatar da waɗannan abubuwan akan wanda ba Yahude ba, ba shi da wani laifi ko wani zunubi a kai. Amma kuma idan ya aiwatar da wannan akan ba Yahude, to akwai laifi a kansa sosai, kamar abin da ya shafi irin hukuncin sata, hukuncin riba, hukuncin zina, da yana bambanta da wanda abin ya auka kansa. Idan wanda aka yi wa satar ko kuma misali aka kashe ko kuma kila aka yi zina da ita, idan suka kasance daga wani jinsi ne ba jinsin Yahuda ba, to wannan babu laifi amma kan shi wannan bai Yahudan, kila ma zai ma iya samun lada. Amma kuma idan wannan abin ya kasance kuma akan wani ba Yahude, to kuma wannan yana da mummunan sakamako. Shine abin da Allah subhanahu wataala yake faɗa daga bakin su, inda suke cewa laysa alaina fil ummiyina sabil, ba mu da ma laifi akan waɗanda ba Yahuda ba duk abin da muka musu. Wanda wannan kaga duk yana nuni ga cewa shi kansa addini kenan akwai matsala, babu adalci, kuma alama ce ta cewa kuma wannan addinin ba daga wurin Allah ba ne ba, tunda Allah kamar yadda yake sananne daga cikin siffofinsa shine akwai adalci, akwai rahama, akwai tausayi, akwai jin kai, akwai ba kowa haƙƙinsa. To kaga duk wani addini wanda zai zamanto ana fifita wasu mutane ko kuma ana fifita wasu la'akari ga wai alaka ko kuma wani jinsi ko kuma jini, to kaga wannan yana nuni ga cewa kenan wannan abun ba wannan tafarkin ba ruwan Allah da shi, kuma ba daidai yake da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar ba. Shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din, kamar yadda muka yi a farko farkon wannan littafin, sanda ya zamanto annabi, ya hau kan dutsen Safa ya dinga kiran ƴan uwansa, ya kira Safiya, ya kira Al-Abbas, ya kira Fatima, yake cewa su imani da shi, domin a ranar lahira babu abin da zai ma iya amfanin musu da shi. So duk wanda yake nuna maka adala, wato adalci na musulunci da kuma shi kansa ingancin addinin musuluncin, ta yadda ya zamanto kuɓuta da tsira tana da alaƙa ne da aikin mutum da imaninsa, ba wai nasabarsa ba ko dangantakarsa. Kuma wani abin da zai ƙara fito da wannan shine Shi aiki da kuma abin da ya shafi kuma imani shine mutum yake da iko da kai, shi yake da zaɓi yayi. Amma batun nasaba ko kuma dangantaka ko kuma alaka ko jini, wannan babu wanda ya ma zaɓo wa kansa ya faɗo a ma wani jinsi ko kuma a wata kabila ko a wani yare, ko kuma ya faɗo yana da kusanci da wani ko kuma ba shi da kusanci da wani. Duk babu wanda ya ma zaɓa kansa. Inda zaɓi za a bayar, to da akwai wuraren da ba za ma kama ga kowa ba nan, kowa sai ya yi wa kansa kyakkyawan zaɓi. To amma kuma tunda kuma mutum ba shi da zaɓi a nan, to kaya kenan baya daga cikin adalci a ce za a hukunta shi da akan abin da ba shi da zaɓi. To hakan sai ta sa kuma Allah subhanahu wataala kuma sai ya sa hukunci zai kasance ne akan abin da mutum yake da zaɓi, yake da dama, shine abin da ya shafi imani da kuma aiki. A nan kaga kowa yana da zaɓi kuma kowa kuma yana kuma da dama. Wanda ya da kyau to kuma kaga zai ga kyakkyawan sakamako ba tare da la'akari da kusancinsa ba ko kuma nisanci ko kuma nisansa ba. Haka nan kuma wanda kuma yi mara kyau, shi ma zai ga mummunan sakamako. Kila ma kusancin nasa ma ya zamanto ma sai ya fi ma janyo masa azaba da kuma munin kamu, saboda shi shine ma aula ma ya zamanto abun koyi, kuma shine watakila yake kusanci ga wanda ake ganin cewa shine kamar wanda yake kira zuwa ga wannan tafarkin ko kuma ai daidai. So duk wannan yana ɗaya daga cikin darussa wanda za mu amfana da su a cikin wannan kissa ta mutuwar Abu Talib da wannan. Sannan kuma bayan nan kuma daga kuma cikin darussan da za mu amfana da su shine game da mutuwar Abu Talib, za mu ga yadda waɗannan makusantansa suka masa tasiri wajen ƙin karɓarsa ga musulunci. Mun ga a kissar cewa wasu sun zo sun kane ne shi, su Abu Jahal da kuma Zuhair ibn Abi Umayya da ma wasu ma da dama sun zo sun kane ne shi, suna ƙara zuga shi kan cewa kai kada ya kuskure ya bar addinin Abdul Muttalib. A daidai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ƙoƙarin ya ga cewa ya faɗi kalmar la ilaha illallah, shi kuma yana kuma gefe, su kuma suna gefe kuma suna kuma ƙara kamar irin ɗora shi, suna ƙara cewa lalle kada ya faɗi, lalle kada ya ma musulunta. Wanda darasin da za mu amfana da shi a nan shine mutum ana so mutum ya kasance kada mutum ya kasance, misali idan irin ya shiga wani yanayi wanda yanayin wataƙila ko yanayi ne na tsanani haka, ko yanayi na ma mutuwa ko ma rashin lafiya ko wani abu, to kuma so ake mutum ya kasance ma'abota alheri ne suke kusantarsa, suke tare da shi. Wannan ne za ta sa kaga ya samu kyakkyawan sakamako. In ma mutuwa ce, to kuma kaga zai mutu cikin sakamako ma mai ma kyau ko makamancin haka. Sabanin kuma idan ya kasance kuma duk wani yanayi da ya shiga ko kuma ya shiga wani matsanancin yanayi, ya zamanto waɗanda suke kewaye da shi ma'abota sharri ne, waɗanda suke kangararru ne, to kaga ba za su ba shi shawara ta alheri ba, ba za su yi ƙoƙarin su dora shi akan tafarki na alheri ba. Kuma mutuwa ce, to kuma kaga sai da ma ya ma mutu akan sharri ko kuma akan mataki ko kuma akan wani tafarki wanda yake na bata ne, kamar yadda Abu Talib, kamar yadda ta faru da shi kansa Abu Talib din. Sannan kuma daga kuma cikin darasin da za mu amfana da su, musamman ma akan ita kanta Khadija radiyallahu anha, za mu ƙara gane mahimmancin mace ta gari a rayuwar mutum wanda yake musulmi ne, musamman ma musulmin ma idan ya kasancewa mai da'awa, yana da'awa ko kuma yana kuma ƙoƙarin kawo gyara. Khadija bintu Khuwailid, kamar yadda muka gani, ta taka rawa sosai a rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta taimake shi, ta yi ƙoƙarin ta ga cewa ta lallashe shi, ta kuma ƙarfafa masa gwiwa, kamar yadda shi kansa manzon Allah din da kansa yake zayyano falalolinta, yake cewa ta gaskata shi lokacin da kowa ya karyata shi, ta kuma taimake shi da dukiyarta lokacin da kowa ya hana shi dukiyarsa. Sannan kuma Allah kuma ya bashi 'ya'ya ta hanyar ta lokacin da ya zamanto kuma duk sauran matan kuma Allah bai bashi 'ya'ya ta hanyar su ba. So don haka kaga wannan shi ke nuna mana mace, muhimmancin mace ta gari. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji zafin rashinta, kuma har ya zamanto har ƙarshen rayuwarsa yana yawan ambatanta, yana kuma yawan kuma ambatan alherinta. Shi yasa a tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu kusan macen da ya zamanto ta yi tasiri sosai a tarihinsa, ta kuma ba shi gudunmawa kuma kamar ita Khadija bintu Khuwailid. Hakan ta sa wasu malamai suke tattaunawa tsakanin Khadija da Aisha, wacce ce za a ce kusan kamar ta fi tasiri a musulunci, inda daga baya malamai sai suke faɗin cewa ita Khadija bintu Khuwailid kusan ta fi tasiri ne a farko farkon musulunci, yayin da kuma Aisha kuma ita kuma tasirin ta kuma ya fi bayyana ne bayan musuluncin, domin bayan musuluncin ko kuma kace lokacin da aka hijira zuwa Madina da ma har ma bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ma ta taka rawa sosai wajen nakalto wa al'ummarsa abin da ya shafi hukunce-hukuncen, abin da ya shafi zaman gida da kuma ilimummuka da dama, wanda zaka iya cewa kusan rabin ilimin al'umma kusan da yawa daga Daga ita Aisha ce kusan ta ma nakalto, tunda rayuwar mutum daman ko dai kasance yana gida ko kuma yana wajen gida. To kaga zaka iya cewa kenan kamar rabi rabi yana gida, rabi kuma yana kuma wajen gida. To rayuwar manzon Allah ta cikin gida kusan Aisha radiyallahu anha ita ce kusan ta nakalto mafi aksari. Kuma inda a yau zaka ce zaka goge hadisan Aisha gaba ɗaya, ya kasance a cikin sunna ko a cikin musulunci an shafe hadisan Aisha, to za a samu mugun gibi sosai. So hakan sai ta sa wasu malamai sai suke daidaitawa tsakaninta da Khadija, sai su ce kowanne ya zamanto ya taka rawa a wani bigire daban. Khadija ta taka rawa sosai lokacin bayyanar musulunci da kuma lokacin da aka yi ta gwagwarmaya a nan garin Makka, yayin da kuma Aisha kuma ita kuma ta kuma taka rawa sosai bayan hijira da kuma bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayin da ya zamanto ta kiyaye addini, ta kuma isarwa da al'umma ilimi mai yawa wanda za mu zo magana akan ta a nan gaba. Haka kaga a nan zai nuna mana muhimmancin kenan mutum ya samu mace ta gari wacce za ta kasance saliha ce, wacce za ta shige masa gaba, sannan kuma za kuma ta kuma taimake shi, za kuma ta kuma ƙarfafa masa gwiwa akan ayyuka na alkhairi da yake. Wataƙila inda a ce wata ce ba Khadija ba, ko kuma a wannan zamanin kila babu wacce za ta iya juriyar ta za mata ma iya jure irin wannan ƙalubale da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga. Saboda kamar yadda muka faɗa, misali kowace mace ka ɗauko, misali kama ai irin ma rufe mata ido ka ce mata kawai ga wani mutum nan wanda ba san washi ba, kawai ga wani mutum za ta aure shi, amma shi mutumin nan na farko ba shi da wani abu a hannunsa, kuma ta ma girme shi, sannan kuma auren nasa kuma zai janyo mata fitintunu da kuma rigingimu, domin dukkanin mutanensa, dukkanin mutanen garinsa za su yaƙe shi, ita kanta ma yaƙin ma zai shafe ta, za a sa musu takunkumi na tsawon shekaru ba a san adadinsu ba, akwai yiwuwar za a iya kashe shi, kaga kenan za ta iya zama bazawara. Kuma sannan kuma ƴaƴanta ma waɗanda ta aurawa da ma mutane su duk za a iya sako su gaba ɗaya, wanda kaga hakan kusan duk sun faru. To kaga duk idan ka zayyano mace duk wannan abin da yake jiran ta cewa in ta auri wani fa ga abin da zai faru da ita, ba kowace mace bace za ta yadda ba. Amma wata ta yadda ta fara, to kuma daga an fara shekara ɗaya, shekara biyu kuma za ta ga ba za ta iya ba, za ta haƙura da ce ita kawai amma raba amma haƙura. To amma ita Khadija kusan duk da wannan abin da ta yi din, ta auren manzon Allah ba tare da ta yi la'akari da abin da yake da shi ba, tunda ba shi da komai a lokacin. Shi kansa shi ma sai da ya ma faɗa lokacin da aka zo auren yake cewa ai shi ba shi da wani abu, kamar yadda muka yi a baya. Amma kuma haka kuma ta tsallake dukkanin manyan gari masu kuɗi waɗanda suke kusan masu faɗa aji a nan gari, duk ta tsallake su ta zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda wannan zai nuna maka hankalinta da kuma irin tunaninta. Mace ce wacce kusan san abin duniya bai rufe mata ido ba, kuma sannan kuma tana kuma da kuma sannan tana kuma da kuma kyakkyawan tunani. Haka nan kuma aka zo aka shiga wannan rintsi na mada'awa, wanda rintsi ne wanda ba a san sanda zai kare ba, komai zai iya faruwa. Kuma haka aka zo tsawon shekara 10 ana cikin wannan rintsin, bata taba goranta masa ba, bata taba nuna cewa ta gaji ba, bata taba kuma irin kuma kamar irin kawar da kai ba ko kuma share shi. Kullum ƙoƙarin lallashin sa take, kullum ƙoƙarin gani take ta ma ƙarfafa masa gwiwa, ta kuma taimake shi. Dalilin haka ne ma ta sa ma Allah subhanahu wataala, kamar yadda muka faɗa a baya, hadithin da Allah subhanahu wataala ya aiko Jibril yake gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Allah amma isar da gaisuwar Allah gare ta, kuma sannan kuma gaya mata, ai mata albishir da gida aljanna wanda babu hayaniya, wanda gida ne wanda yake na azurfa, kuma sannan babu hayaniya a ciki, babu kuma wahala a ciki. Shine malamai suke faɗin cewa dalilin da Allah ya sa mata wannan sakamakon, saboda sanda take a duniya bata taɓa ɗaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam murya ba, bata taɓa kamar irin tada wata hayaniya ko wani abu ba, wanda kaga hakan sai ta sa sakamakon gidan da ma Allah ya bata ma aljanna ma babu hayaniya, sannan kuma bata taɓa kuma wahalar da shi ba ko kuma gajiyar da shi. Hakan sai ta sa gidan da za ta zo na a nan aljanna babu gajiya, babu kuma wahala a nan cikinsa. So kaga wannan yana nuna maka tasirin mace ta gari, mace wacce za ta kasance ita ce kusan kamar ƙashin bayar mai ƙoƙarin kawo gyara ko kuma mai ƙoƙarin kawo da'awa. Ƙimar Khadija radiyallahu anha kusan za ta ƙara bayyana a wannan zamanin, zamani na za ka iya kiran shi da kamar zamani na jari hujja, zamani da abin da ake auna mutum da shi shine me yake da shi, me yake samu, kuma sannan me za a samu a tare da shi. Zamani da ake auna mutum da ma maslaha, kawai gani ake in dai za a kasance tare da kai to kuma lallai sai akwai wata maslaha. Kuma galibi duk akan haka duk ake magina yawa, ko kuma ka ce auratayya da yawa a wannan zamanin kusan duk haka duk ake magina su. Abinda kawai ake kalla cewa me za a samu, kuma sannan ko me ake fatan samu ko wani makamancin haka. So don haka idan ka karanta tarihin Khadija da kuma irin gudunmawar da ta ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Da kuma yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tasirantu da wannan gudunmawar, zaka ƙara gane kimar Khadija da kuma irin namijin ƙoƙarin da ta yi, musamman a wannan zamanin wanda hakan yake da karanci, hakan samun hakan yake da ma karanci, kasancewar yanzu san abin duniya da kuma neman maslaha da kuma amfani shine kusan ya mafi yaɗuwa a cikin mutane. Wannan shine. Sai kuma darasi na gaba kuma game da ita kanta Khadija radiyallahu anha, inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yawan tunata, yana yawan ambatanta da alkhairi, har ma ya kasance ma har kawayenta ma yana ma bibiyar su, ko yanka aka yi ko yanka yi, to kuma sai ya wannan abin yankan sai an karkasa an aika wa kawayen Khadija. Kamar hadisin da ma muka karanta na cewa wata dattijuwa ta zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya karɓe ta hannu bibbiyu, yana murmushi, yana farin ciki, yana tambayar ta ya take, ya halin da ya kuma al'amuranta suke. Daga baya sai Aisha take tambayar sa cewa wannan wace ce? Sai manzon Allah kuma sai ke cewa ai wannan wata mata ce ta kasance tana yawan ziyarar mu, tana yawan ziyartar Khadija. Sai manzon Allah sai rufe maganar da cewa inna husnal ahdi min al-iman, cewa kyakkyawan alkawari yana daga cikin imani. Kaga a nan darasin da za mu ɗauka shine a nan musulmi ana so ya kasance yana da halacci, yana da halacci kuma sannan kuma yana kuma da kuma riƙon amana, sannan kuma kada kuma ya kuma ya kuma musanta ya kuma manta wani alkhairi wanda wani ya masa, tsawan yana raye ne ko kuma bayan ko ma bayan ma baya duniya, ya dinga yawan tunato wannan abun, sannan kuma ya kuma dinga kuma ƙoƙarin kuma ya ga cewa kuma ya kuma sakanka alkhairi da alkhairi. Wannan shine hali na imani, wannan na mumini, wannan kuma shi ke kuma nuni kuma ga kuma cewa mutum yana da imani, kuma sannan kuma akwai kwaikwayon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tare da shi. Mun ga a baya irin abin da Khadija ta yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hakan sai yasa da yake ta sa yake bin duk wasu hanyoyi wanda ya san cewa zai nuna wannan halacci gare ta na abubuwan da ma ta yi masa lokacin da ma yake tsaka da ma buƙatar ta. Kusan a cikin tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zaka yi cewa kusan mutane biyu ne waɗanda shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yana faɗin ma cewa ma ba zai ma iya sakan ka musu saboda ƙoƙarin da suka yi masa. Akwai ita kanta Khadija din wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da yadda yake yawan tuna ta, yake yawan jimamanta, kuma sannan kuma yake kuma ƙoƙarin ganin cewa ya ma bibi waɗanda suke da alaka da ita, yake ya kyautata mata. Sai kuma mutum na biyu kuma shine Abubakar Siddiq, da kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a ƙarshen rayuwarsa, yake cewa dukkanin ku nan duk wani wanda yake da ma kamar irin wata dama ko kuma ya ba mu wata gudunmawa ko wani abu, duk mun sakan ka masa, amma da Abubakar shi wannan shi sai dai aljanna, shi wannan sakamakon sa sai dai kawai aljanna. To kaga wannan zai nuna maka wannan kaga zai ƙara fito maka da ma irin gudunmawar da suka da ita ta bayar. Abubakar za mu zo magana a kansa can gaba, wanda hakan sai ta sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ƙoƙarin ya ga cewa ya nuna mata halacci. Da haka halacci abu ne mai kyau, wanda kuma shi ke kuma ƙara danƙon al'umma, sannan kuma yake kuma kawo kuma ƙarshen rigingimu da kuma fitintunu. Yayin da ya kasance al'umma sashen tana yi wa sashen ta halacci, to kaga wannan kuma zai ƙara ingiza masu son aikin alkhairi su ga cewa sun yi aiki na alkhairi, domin mutum ya san cewa in ma ya ma aikin na alkhairi, to kuma ko ba komai ma zai zamanto ma ba kamar irin kushe masa ba, ko kuma irin amma shiga irin ko kuma a shiga irin kamar irin ko inkari, ko kuma amma shiga kamar irin nuna ma cewa ma bai yi komai ba. Duk da cewa shi dan adam ko da dai musulmi ne, musulunci ya nuna masa cewa ya dinga yin abu dan Allah, to amma kuma duk da haka dan adam kuma yana da wannan fitarar ta cewa kuma idan yayi wani abu yana so ya ga kuma akalla dai an dai nuna dai cewa dai wannan abin da ya mai din abu ne ma mai kyau ko wani abu makamancin haka. To amma idan ya kasance mutum wani za a dinga mai alkhairi ko kuma za a dinga masa abin da yake zai wani abin taimako ne, amma kuma zai kuma dinga butulcewa ko kuma ya kuma nuna cewa kwata-kwata ma shi ba ma a taɓa masa wani abu ba, to kaga wannan zai ma kashe gwiwar mutane da yawa, zai kuma sage musu gwiwa. Kaga zai zamanto ayyukan alkhairi sun yi karanci. Ba ƙaramin mai imani ba ne ba wanda zai zo zai kasance yana yin abu kuma sannan kuma ba kuma ganin wannan abun, ko ma kila ma ana ya kasama, ko kuma ana kuma nuna ma cewa ma bai yi komai ba. Shi yasa a nan za mu ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk da cewa ya zama abin da ya zama a nan garin Madina, amma kuma kullum yana tuno Khadija, yana ko ƙoƙarin kuma ya ga kuma cewa ya kuma nuna mata halacci. Shi yasa Allah subhanahu wataala da kansa ma yake faɗa tsakanin ma'aurata, yake faɗin cewa wala tansawul fadla bainakum, kada ku manta falalar da take tsakaninku. Duk irin rigingimin da aka yi, idan ya kasance dukkanin bangarori guda biyu suna tuno falala da kuma irin abubuwan alkhairi da suka yi wa juna, to wannan abin zai zamanto wannan rigimar zaka ga an same ta da ma sauƙi. Kila za a iya samun saɓani tsakanin wani wanda ya yi wani alkhairi da kuma wanda kuma aka yi wa. To amma kuma abin da ake so mutum ya ma ya yi amfani da shi shine mutum ya yi amfani da wannan ayar Wala tansawul fadla bainakum, kada mutum ya manta a falalar da take tsakaninsa da shi da wani, ko da an samu wani saɓani ko wani abu makamancin haka, to ya dinga halatto wannan. Kada ya kasance zai dinga fujur wajen husuma, ma'ana ya dinga kamar irin ya ma zake sosai, abun ma ya koma kiyayya, ko kuma ya ta ƙoƙarin ya ga cewa ya ga ganin bayansa, ko ma ya ma inkarin ma cewa ma akwai ma ya mata masa wani alheri, ko kuma wani abin da yake mai kyau ne. Hasali ma wannan ɗabi'a ma tana ɗaya daga cikin ɗabi'u munana. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ma faɗin cewa ma mata, yake faɗin cewa daga cikin dalilin da zai kai mata da yawa wuta shine akwai takfirul ashir, wato butulcewa wanda ya musu alkhairi. Wanda kaga wannan siffa ta butulce wanda ya maka alkhairi, kaga siffa ce mai hatsari kenan, in dai kuwa har ita ce za ta sa wasu mutane su shiga ma su ma shiga wuta. So wannan kaɗan ne daga cikin wasu darussa wanda za mu amfana da su a abin da ya shafi rasuwar Abu Talib da kuma Khadija. Bayan nan kuma sai a batu na gaba shine rihlatuhu ila Ta'if, tafiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa garin Ta'if. Yace ishtadda adha Quraish ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ba'da wafati ammihi. Cutarwar Quraishawa ta tsananta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan rasuwar baffansa. Fa kharaja ila Ta'if yad'uhum ila Allah, sai fita zuwa garin Ta'if yana kiransu zuwa ga Allah. Wa yatlubu minhum an yansuruhu wa ya'wuhu hatta yuballigha risalata rabbih. Yana kuma nema daga gare su da su taimake shi, sannan kuma su kuma bashi mafaka domin ya isar da saƙon ubangijinsa. Falam yajid indahum khairan wala nasiran, sai dai kuma bai samu alkhairi a tare da su ba ko kuma mataimaki. Wa azahu ashadda al'adha, suka kuma cutar da shi cutarwa mai tsanani. Wa nalu minhu ma lam yanalhu qaumuhu, sannan kuma suka auka masa auka wadda ko mutanen sa ma ba su yi masa ba. Wa aqama bainahum 10 ayyamin la yad'u ahadan min ashrafihim illa ja'ahu wa kallamahu. Ya zauna a cikin su tsawon kwana 10, bai bar wani babba daga cikin manyan su ba face sai da ya je masa magana. Faqalu ukhruj min baladina, sai suka ce da shi fita daga garinmu. Wa agharru bihi sufaha'u, suka kuma tunzura wawayensu game da shi. Fawaqafu lahu saffaini, inda suka yi layi sahu biyu. Wa ja'alu yarmunahu bil hijara, inda suka shiga jifansa da duwatsu. Hatta dumiyat qadamahu, har sai da kafafuwansa suka yi jina-jina. Fansarafa minhum maghmuman mahzuna, sai ya rabu da su, sai ya tafi ya ƙyale su yana mai cikin damuwa, yana mai cikin bakin ciki. Wannan shine game da tafiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa garin Ta'if. Mai littafin ya gaya mana cewa sanda baffan asa Abu Talib ya rasu, cutarwa Quraisha ta tsananta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda dama Abu Talib din shi ke bashi kariya. To yanzu kaga babu kariyar, kaga kuma sai da hali, wanda a baya mun faɗi irin wannan nau'in cutarwa din. Muka ce shi da kansa yake ma faɗin ma cewa ma Quraisha ma ba su samu dama a kansa ba, su samu iko a kansa ba, ikon da ya zama yana ya masa ciwo sosai ba sai lokacin da sai bayan rasuwar baffansa Abu Talib. Domin a da sanar baffan nasa yake da rai, ana ganin girman baffan nasa, ana jin kunyarsa, to sai zamanto ba taɓa shi saboda girmama wannan baffan nasa. To amma yanzu tunda kaga baya nan, to kaga ba wani wanda ya rage wanda zai kasance zai iya tarewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin duk da cewa akwai waɗanda a cikin gidan ne, cikin Banu Hashim ne sun karɓi musulunci, kamar irin Hamza ibn Abdul Muttalib. To amma a wannan lokacin shi ba shi da faɗa ajin Abu Talib a cikin Qurayshawa. Haka nan bayan Hamza ibn Abdul Muttalib akwai Al-Abbas, ko da dai bai karɓi musulunci ba dai, amma kuma a lokacin yana kare manzon Allah, yana ƙoƙarin ya ga cewa ya ba shi kariya. Amma kuma shi ma kuma ba shi da faɗa ajin da yake da irin wacce Abu Talib yake da ma ita. To shi yasa kariya da za su iya bayarwa ma ba za ta zama wata cikakkiyar kariya ba, saboda matsayinsa ya bambanta da matsayin Abu Talib. To irin wannan lokacin ne ya zamanto cutarwa ta tsananta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan mun faɗi wasu misalai na yadda suka yi ta ƙoƙarin su ga cewa sun cutar da shi cutarwa ta jiki. Kafin lokacin yawanci cutarwar da suke masa yawanci sai dai ko a gaya masa magana, ko kuma irin a ci masa mutunci, ko a zage shi, ko dai a dai faɗi dai wasu abubuwa dai, amma dai yawanci dai abin a baki ne, bai kai zuwa ga taɓa jikinsa ba. Amma bayan rasuwar Abu Talib to sai zamanto a lokacin an ma fara yunƙurin taɓa jikin nasa, kamar yadda muka gani kissar Uqba ibn Abi Mu'ayth wanda ya zo ya shaƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin yana sallah, da kuma kissar Abu Jahal wanda ya zo zai taka wuyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma Allah bai bashi damar yin hakan ba.
Da kuma irin su Utba ibn Rabi'a da sauransu, waɗanda suka je, wanda aka ɗauko timbin wani tsohon raƙumi da aka yanka aka ɗora a bayansa, da dai sauran dai wurare da dama, wanda misalai ne waɗanda suke nuni zuwa ga halin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya shiga. Kuma irin wannan cutarwa dole za ta yi wa manzo Allah zafi, kasancewarsa ya fito ne daga babban gida ko mutum ne wanda ake masa kallon mutunci da kuma daraja. Ka san idan mutum ya kasance yana da kima, yana da mutunci amma idan mutane, to kuma duk wata cutarwar da za a masa tana masa zafi sosai. Sabanin kuma inda a ce wani dan iskan gari ne ko wani ma mai irin gararan ba, kaga shi wannan bai san ciwon kansa ba dama, duk abin da aka masa ma shi kansa ma bai zai wani damu ba. Amma kuma kaga duk wani mutum mai kima mai daraja, a ce wani ya buɗe baki, wani wawa ko wani sakar ya buɗe baki ya zage shi, zai ji zafin sosai sama da yadda waninsa zai ji. Haka nan ma kuma idan abin ma ya ma kai kuma ga ma duka ko kuma ƙoƙarin ganin cewa amma ga bayansa. To shi yasa dole wannan abin zai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zafi fiye da yadda ake zato, saboda yadda yake gashi ma musamman ma a wancan lokacin ya hura shekara 50. Kaga dattijo ne ya hura shekara 50, kuma sannan mutum ne wanda ya fito daga Banu Hashim, gidan da yake kusan ɗaya daga cikin manyan gidajen Quraisha, kuma mutum ne wanda a da kafin ya zamanto annabi kusan duk garin Makka ba wanda ake wa kallon kima da kuma martaba da kuma mutunci kamar sa. To kaga amma kuma a zo a ce kuma lokaci guda kuma kamar sa wasu waɗanda ma ba su kai shi ba, ko kuma wasu wulakantattu su ne za su dinga wulaƙanta shi, suna ƙoƙarin ma su ga cewa sun tozarta shi kuma ba tare da wani ya hana ba. So abin dole zai zamanto yana da zafi sosai a maran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa dan wannan takin shine kusan mafi tsananin kololuwar abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fuskanta a rayuwarsa, kamar yadda za mu zo mu gani yake faɗa, yake gaya wa Aisha lokacin da Aisha take tambayarsa wani lokaci ne yake kamar irin kafa fuskantar, kafa shiga tsanani a hannun mutanenka. To sai ya bata misali da wannan zango. Hakan sai ta dalilin irin wannan tsangwaman ne sai ta sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga cewa ya kamata ya fita ya je wani gari, ya je ya nemi waɗanda za su taimake shi, za kuma su kuma ba shi gudunmawa. Ƙarshe ya tafi garin Ta'if, ya je garin Ta'if, kuma Ta'if bai samu kyakkyawan sakamako ba, saboda manyan ba su ba shi haɗin kai ba, ba kuma su goyi bayansa ba. Hasali ma tun zara ma wawaye ma suka mai a kansa, inda suka zo suka dinga jifansa, amma suka masa jina-jina. Ƙarshe haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar garin Ta'if yana mai cikin damuwa da kuma bakin ciki. Me yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zabi garin Ta'if bayan garin Makka? Garin Ta'if gari ne kusan babba, zaka iya cewa shine kusan kamar gari na biyu bayan garin Makka a nan yankin Hijaz, a nan tsibirin Larabawa. Idan ka ce wane gari ne na farko wanda shine cibiyar Larabawa gaba ɗaya ta fuskar addini da siyasa da tattalin arziki, shine to za a iya baka amsa da cewa garin Makka ne. To wane gari ne wanda yake bin sa a na biyu? Shine garin Ta'if. To hakan, to wannan dalilin ne yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga cewa to kuma tunda garin Makka sun isa karɓa, to bari ya je garin Ta'if, wanda a can zai iya samun ƙarfin da zai zamanto ya ma iya isar da ma da wasu har ma ta kai ma zuwa ga tamaci garin Makka. Tunda duk wannan tatabarzar da ake tsakanin manzo Allah da kuma Quraisha shine ƙoƙarin kama garin Makka. To da shi garin Makka shine kamar headquarter, wanda ita wannan headquarter kuma idan ta karɓi musulunci to kuma dukkan Larabawa ma za su karɓi musulunci gaba ɗaya. Kuma a cikin headquarter nan kuma babu masu tasiri in ba shugabannin ba. Idan shugabannin suka karɓa, to kuma sauran mutanen garin Makka din za su karɓa. Idan mutanen garin Makka suka karɓa, to kuma kowa ma zai karɓa. Shi yasa za mu ga a nan sirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam din ana yin Fathu Makka shekara ta 8, to shekara ta 9 kuma sai zamanto malamai suna kiran shi da amul wufud, wato shekarar da ya zamanto an ta zuwa yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya daga kabilu daban-daban, saboda duk an musulunta a lokacin, kowa zuwa ake kawai ai ana mata ma ba da cappa, ana kuma ba da shaidar cewa an musulunta. Wanda kaga da sai zamanto kusan abin da da ya hana su musulunta shine kusan rashin musuluntar garin Makka din. To Makka tana da wannan muhimmancin. To shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta ƙoƙarin ya ga cewa ya samu shugabanninta sun musulunta, saboda idan shugabanninta suka musulunta, talakawan da kuma gama gari za su musulunta. To da haka kuma ta yiwuwa kuma sai tafi kuma zuwa gari na biyu, wanda garin yana da muhimmanci sosai. Su kansu mutanen Makka din kusan suna zuwa garin Ta'if, suna zuwa garin Ta'if musamman ma lokacin zafi, saboda su zafin Ta'if ya fi ɗan dama dama akan zafin Makka. Kuma gari ne wanda yana da kyan ƙasa, so ana noma sosai, akwai gonaki, akwai kyan itatuwa. To sai zamanto su kansu ma manyan attajiran Makka zaka ga suna da kadarori, suna kuma da kuma gonaki a nan garin Ta'if. Zaka yi kwatanta Ta'if kamar a yau ka zo ka ce kamar irin jihar Lagos. Zaka ga jihar Lagos duk wani wanda yake da ɗan dama ko kuma yake da hali, to kuma zaka ga yana ƙoƙarin ya ga cewa ya ma kafa wani abu a can. To haka nan to shi ma garin Ta'if yake.
To sai dan haka kaga gari ne ma mai muhimmanci, saboda shine gari na biyu, kuma sannan ma kuma yana kuma da tasiri kuma ga su wurin manyan Makka. Hasali ma akwai ma alaka ma ta auratayya tsakanin su, ana samun aure tsakanin Thaqif da kuma Quraishawa. Zaka ga akwai wannan alaka sosai, akwai wannan alaka sosai. Wannan dalilin ne ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga cewa to mutum da Makka sun ki karɓa, to kuma bari ya je garin Taif. Sanda ya je garin Taif, garin Taif ba shi da nisa da garin Makka, ina ga bai fi kilomita 90 da wani abu ba tsakan, ina ga 90 ko da bai kai kilomita 100 ba, so kusa da kusa yake daga garin Makka. Sanda ya je garin Taif, ya haɗu da wasu manyan jagororin Thaqif har su kusan wajen mutum uku wanda yan uwa ne. Akwai Abdu Yalil, akwai Mas'ud, sai kuma Habib, ƴaƴan Amru ibn Umayr, wanda su ne kusan jagororin kabilar Qurayshawa, kabilar Thaqif. Sanda ya je ya same su, ya kuma tallata musu musulunci. Kafin ya je, kusan yadda ma ya ma fita, ma fita ce ma wancan fita ce wacce za a iya cewa kusan ya bi wasu matakai, sau da baya so Quraysha su sanya ma fita din, sau da idan suka sanya fita to kuma kila dawa za ta gagare shi, kuma sannan kuma za ku su yi masa koyo, kuma sannan kuma za masu mai ma tunanin cewa ma ko wani abu yake shiryawa haka ko wani abu ma makamancin haka, za masu ma iya ƙoƙarin su ga cewa sun kawo ƙarshen sa. Shi yasa sanda zai fita din, to kuma sai zaman to ya fita ne a kafa, bai hau abin hawa ba. Kaga tai da dole ya gan shi ma zai mai tunanin ma cewa kuma kawai ma ai fita ce haka. Musamman ma garuruwa ma wancan lokacin, duk wanda zai fita daga gari ko ya shigo dole sai an gan shi, ba kamar irin garuruwan mu ba ne ba na yau wanda mutum zai ma biyo ma ba zai ma iya shigo gari ma ba lallai ma an san ya shigo gari ba. Wannan shine. Sannan na biyu kuma shine kuma sai ya ɗauki ɗansa, sai afwan, sai ya ɗauki Zaid ibn al-Haritha, wanda a wannan lokacin, lokacin jahiliya, kusan kamar kallon ɗansa ake mai, tunda yayi tabanni ɗinsa kafin daga baya musulunci ya zo ya soke tabanni cewa kan cewa Zaid ibn al-Haritha ba ɗan manzon Allah ba ne ba, tunda da kafin wannan lokacin ana kiransa ne ma da Zaid ibn Muhammad. To kaga sai zamanto duk wanda ya gan shi da Zaid ibn al-Haritha ma ba zai shakka ba, tunda an ga sun fita wajen gari kuma da kuma ɗansa, kaga ba wanda zai kawo cewa ayi wani abu ne. To duk wannan matakan manzon Allah ya ɗauka ne saboda kada ma yan garin Makka su gane, wanda daga baya sun gane, shi yasa shigo ta sama ya zamanto sai da kusan aka yi ta turka turka, sannan kuma daga baya kuma ya samu ya shigo. To da ya je ya samu waɗannan mutane uku, ya gaya musu abin da yake da shi sako ne na Allah kuma shi manzon Allah ne. To sai zamanto dukkaninsu ba wani wanda ya bashi wani wata ansa kirki. Ɗaya daga cikinsu sai yake cewa, sai yake maimaita cewa yanzu kai ne Allah ya aiko, kamar irin yana irin masa kallon izgili, kamar irin mamaki da kuma irin izgili. Shi kuma ɗaya kuma shi kuma sai yake cewa yanzu Allah sai ya rasa wanda zai aiko sai kai. Shi kuma ɗayan kuma mai wanda shine dan mafi hankalinsa ma sai yake cewa kai ai abin naka ma yana da girma, domin in kai annabi ne to kuma ban kai in maka magana ba, in kuma kai makareci ne to kuma na fa ƙarfin in maka magana. So kaga sai zaman to gaba ɗaya ba wani wannan. To daga baya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ya ga cewa ba alamar karɓa a hannu, ba za su karɓa daga gare shi ba, to kuma sai nemi gare su da cewa to kuma tunda dai ba su imani da shi ba, ba ko su karɓa ba, to kuma yana nema daga gare su kan cewa to su ɓoye labarinsa, kada ma su ma shelanta, kada ma su ma gaya wani cewa ya zo garin Taif. To amma kuma duk da haka kuma ba su yi hakan ba, ba su riƙe wannan amanar ba. Sai zamanto hasali ma sai ma suka ma yi shela, suka sa wawayensu suka zo suka dinga jifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi da Zaid ibn al-Haritha, har sai da ma suka masa jina-jina a kafarsa. Daga baya ƙarshe kuma sai ya samu dai ya shiga ya mai mafaka da wata gona ta Utba ibn Rabi'a da kuma dan uwansa Shayba ibn Rabi'a, wanda su ne jigajigan kafirci a nan garin Makka. Da ya shiga gonar ya ma dan fake haka, to kuma kawai sai ya hango su. Da ya hango su kuma sai ya kawar da kai, irin ma bai so ya gansu ba, bai so sun gan shi ba, saboda irin waɗannan su ne abokan gaba ka, kuma sannan su ganka kuma a cikin irin wannan yanayin. Kaga kenan idan mutum, kaga kenan idan suka koma garin Makka kuma sai halin yanayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai zai yi daɗi ba. Shine abin da manzo Allah yake neman tsari da shi, wato shamatatul a'da, wato dariyar makiya kenan. Ka san babu abin da yake da ma ciwo ko zafi a ce ai irin wani maki, a ce ai irin ya ganka cikin wani yanayi wanda yake da nuni ga wulakanci ko kuma irin kaskanci ko wani abu makamancin haka. To irin wannan, to sai manzon Allah ma bai so ma ya ma sun ma gan shi ba ko kuma ya gansa a wurin. To su kuma da kuma suka ga abin da ya faru da shi, to sai wannan ɗinsu sai ya motsa, wannan kishin dangantakarsa sai ta motsa, kamar yadda hadisin yake nuni, sai yake cewa fataharraka rahimuhuma, wannan dan kishin da suke, wannan dangantakar tasu da suke da shi, to kuma sai motsa, tunda suna dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin duk sun haɗe da shi ne a Abdu Manaf. A Abdu Manaf, kakan manzon Allah Abdu Manaf, ina ga shine kusan Kakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na kusan wajen uku, to kuma duk sun haɗe da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana. To daga nan kuma sai zamanto kuma sai suka tausaya masa, sai suka kira wani bawansu ana kiran shi da Uddas, suka ba shi wani inabi, suka ce gashi nan kai masa ya ci. Wanda wannan zai nuna maka yadda su jahiliya take a wancan lokacin. Zaka ga yadda ake adawa da mutum, amma kuma zaka ga akwai dan wani, idan wani ya ga an farwa wani nasa, ko da ko zaka ga ba wani abin da ya haɗa su da shi, to kuma zaka ga dan wani abu ya dan motsa, sai dai kawai kowa gwargwadon yadda abin nasa yake motsawa. So irin wannan, wanda irin wannan ne ya motsa, kuma har ma suka kuma ga cewa ya kamata masu ma dan ba manzon Allah dan wani abu dai, ko ba komai dai akwai dangantaka tsakanin su. Irin wannan hamiyar, irin wannan kishin shine a yau aka rasa shi a matsakankanin musulmi. Zaka ga cewa musulmi yau ana kashe wani nasu, ko kuma an saka shi a cikin wani hali mawuyaci, to amma kuma sai kuma kaga ba wanda zai motsa. Hasali ma su ne ma za su ba da gudunmuwa su ga cewa ma amma kai amma ci gaba ma an ci gaba da ma cutar da shi da kuma jefar da kuma ƙara kuma jefa shi cikin wannan hali da ma yake ciki, wato babu kishin addinin, babu kuma kishi irin na jahiliya, wanda su a jahiliya ko ba komai to akalla akan duba wata dangantaka ko kuma wata alaka ta jini ko na makamancin haka. To sai suka ba Uddas ya kai wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah kuma da ya gani sai ya karɓa, da ya zo ci kuma sai ya ce bismillah, sai ya ci. Yana ci daga nan kuma sai Uddas kuma sai yake tambaye sa, sai yake mamaki, yake cewa wannan magana ba irin maganar mutanen da suke zaune ba ne a nan ba. Sai manzo Allah sai yake tambaye shi waye shi, sai yake cewa sunan shi Uddas, kuma shi Kirista ne, asalin sa ma daga garin Nainawa yake, da yake ƙasar Iraki. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa Nainawa garin Yunus ibn Matta, garin Yunus ibn Matta, annabi Yunus kenan. Sai yake gaya mai cewa eh, amma ya ka san shi ne, ya aka yi ka san shi? Sai ke cewa ai shi annabi ne, ni ma kuma annabi ne. To daga nan kuma kawai kuma sai fashe da kuka, ya kuma rungumi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana sumbantar hannayensa da kuma kafafuwansa, tunda shi Kirista ne kuma kaga yana da ilimi, yana zai ya karanta a cikin littafansa da wannan. To kuma sai kuma ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wani abin da ɗin nan yankin kusan babu wanda ya sani haka, kaga sai ta sa ya gane cewa shi annabi ne daga wurin Allah. To daga nan kuma su kuma Utba da kuma Shaiba, su kuma suna can gefe suna hango abin da yake faruwa. Daga nan sai ɗayan su yake gaya wa ɗayan cewa to gashi nan ka so ka taimake shi, kuma gashi ya kuma lalata maka ma bawan, ya ma lalata ma bawan naka. Sai ya dawo, sai Uddas da ya dawo wurin su, sai suke tambaye sa cewa mun ga kana wani abu, me ya faru? Sai ke cewa ai wannan da kuke ganin sa ai annabi ne daga wurin Allah. To daga nan kuma sai suka shiga zuga shi, suka ce ka riƙe addininka domin addininka ya fi alkhairi, kada ka bari wannan ya ma fitine ka. Haka dai ya share su dai, bai ma dakata tasu ba. Akwai labarai da suka zo cewa lokacin yaƙin Badar sun nemi cewa ya ma fito tare da su aje, sai yake fita, yake cewa wannan annabin Allah ne, kuma duk wanda ya kuma yake shi kuma ma ba zai nasara ba. Hasali ko dutse ya tunkara, to wannan dutsen ma wannan dutsen sai ya dare, sai kuma ya fata fata gaba ɗaya. Haka dai ƙarshe yake fita, su suka fita, kuma ƙarshe duk a wannan yaƙin duk kusan ƙarshen su ya zo. To wannan shine dai game da zuwan nasa Ta'if. Haka na riwaya ta ma nuni ga cewa ya ma bayan ya bar Ta'if din, sai ya zamanto ya kama hanya ya tafi har wani wuri da ake kiran shi da Qarnu Tha'alib, ba tare da ya ma san yana wurin ba, saboda tsabar damuwa da kuma takaici. Tafiya dinga mai kawai sai ganin shi a daidai wannan wuri na Qarnu Tha'alib. Qarnu Tha'alib kusan wuri ne daidai yake, akan kira shi da Qarnul Manazil ko kuma kusa da Qarnul Manazil. Qarnul Manazil shine miƙatin mutanen Najdu. Mutanen Najdu waɗanda su ne kusan suke kamar irin gabashin, suke kamar gabashin tsibirin Larabawa, yanki irin su Riyadh, su wannan yankunan kusan duk anan, wannan duk ana kiran wannan duk a Najd din suke. To nan ne miƙatin su. Tafiyar da take tsakanin garin Ta'if da kuma wannan Qarnul Manazil din a yau ta kai wajen kilomita kusan wajen 45 zuwa 55. Amma haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ta tafiya, bai ma san ma yana wannan ba, kawai sai ganin shi ya a wurin. Wanda wannan zai nuna maka irin damuwa da kuma takaicin da ya ma shiga. Ka san in bakin ciki yayi bakin ciki ko wanda sai ga mutum yana tafiya shi kadai, sai dai kuma kawai ya ga kuma kawai ya gan shi, amma bai ma san ya ma keta wannan tafiyar ba. Shine hadithin da Aisha take, hadithin da ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, Aisha take tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, take cewa hal ata alayka yawmun kana ashaddu min yawmi Uhud? Take cewa shin wata rana ta taba zuwa maka wacce tafi ranar Uhudu tsanani? Mun san cewa a yaƙin Uhud shine kusan yaki wanda shi kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kusan idan dai Allah ya matsara cewa ma zai kare shi, amma da a lokacin zai ma iya rasa ransa. An jijji masa rauni, an ji masa ciwo, an cire masa haƙori, kuma sannan kuma an kuma kakkashe masa ma sahabbansa.
Makusantansa har da mabaffansa da sauransu. Yaƙi ne wanda kusan an cutar da manzon Allah sosai, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ƙarshe ƙarshen rayuwarsa yana yawan zuwa Uhud domin ya je ya yi wa sahabbansa addu'a waɗanda suka rasa rai a amma wannan wurin. Yaƙi ne mai tsanani sosai. To shi yasa sai Aisha sai take tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shin ka taɓa gamuwa da wata rana wacce tafi Uhud tsanani? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa laqad laqitu min qaumiki ma laqitu, yake cewa lalle na gamu game da mutanenki abin da na gamu da shi. Wa kana ashaddu ma laqitu minhum yawmul Aqaba, abin da kuma yafi tsanani, kuma abin da yafi tsanani, abin da na ma fuskanta mafi tsanani daga gare su shine abin da ya faru da ni a ranar Aqaba, wato ranar da ya je nan Ta'if kenan. Al-Aqaba wani wuri ne a nan Ta'if. Yace idh aradtu nafsi ala Abdu Yalil ibnu Abdu Kalal, ya ce lokacin, ya ce a yayin da na irin bijirar da kaina na kamar irin tallatawa Abdu Yalil dan Abdu Kalal kaina, ma'ana ya bani kariya kenan. Falam yujibni, bai bani amsa ba, ila ma aradtu, zuwa ga abin da na ma nema daga gare shi. Fantalaqtu, sai na tafi, wa ana mahmumun ala wajhi, ina mai baƙin ciki, kawai tafiya nake. Falam astafiq illa wa ana bi qarni tha'alib, ya ce ban dawo hayyaci na ba, ban kula ba, ban ankara ba, kawai sai gani a nan qarnu tha'alib. Yace fa waqafa, ya ce fa idza ana bi sahabatin qad adallatni, ya ce sai ga wata gajimarai ta mun inuwa. Fa nazartu, sai na kalli wannan gajimaran, fa idza fiha Jibril, sai ga Jibril a saman wannan gajimaran. Fa nadani, sai ya kira ni. Fa qala, sai ya ce inna Allaha qad sami'a qawla qaumika, Allah subhanahu wataala ya ji maganar mutananka, wa ma raddu alaika, da kuma abin da kuma suka, da kuma amsar da suka baka, da martanin da suka baka. Wa ba'atha Allahu alayka malikal jibal lita'murahu bima shi'ta, kuma Allah subhanahu wataala ya aiko maka da mala'ikan duwatsu domin ka umarce shi da abin da kake so. Fanadani malikal jibal, malikul jibal, sai sarkin duwatsu, sai afwan, sai mala'ikan duwatsu sai ya kira ni. Fa sallama alayya, ya mun sallama. Thumma qala, sai ke cewa ya Muhammad, zaka fi ma shi'ta, in shi'ta utabbiq alaihim al-khashabaini. Yake cewa ya Muhammad, abin da kaga dama, in kaga dama to in matse su da duwatsun nan guda biyu, al-akhshabaini, wasu duwatsu ne guda biyu waɗanda suke kewaye da garin Makka da kuma garin Ta'if. An ba shi zaɓi a nan, in ya ga dama kawai ya ba da umarni za a matse waɗannan duwatsun guda biyu da wannan garuruwan za su mitsike 'yan waɗannan garuruwan gaba ɗaya. Faqala nabi sallallahu alaihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce bal arju an yukhrija Allahu min aslabihim man ya'budu Allah wahdahu la yushrik bihi shay'a. Yake cewa a'a, ina dai fatan Allah ya fitar daga cikin tsatsansu wanda zai bautawa Allah subhanahu wataala ba tare da yana haɗa shi da wani ba. Wannan shine kusan abin da ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sanda ya bar garin Ta'if. Ya bar garin Ta'if tsabar damuwa da takaici, haka ya ta tafiya, sai kawai ganin shi a Karnu Thalib. Tafiya mai ma bai san yana tafiyar ba. Wajen tafiya ce wacce kusan ta kai wajen kilomita kusan wajen 40 zuwa wajen 55, kusan ka kenan kusan ma fiye ma da marabin hanyar, kawai tafiya yake ma bai san yana yi ba. To yana nan kuma bai farfaɗo, kuma kawai kuma da ya ga kansa a wannan wuri kuma sai ya ɗaga kansa sai ya ga gajimare, sai ya ga Jibril. Jibril ya zo da rakiyar mala'ikan duwatsu, inda shi mala'ikan duwatsu kuma ya kuma nemi cewa duk abin da yake so za a mai. In ma yana ganin cewa ne ma zai, idan ma yana maganin cewa ne ma za a matse duwatsun, a matse waɗannan garuruwan gaba ɗaya, to kuma duk zai iya. Sai manzon Allah kuma sai ya ce a'a, yana fatan za a samu waɗanda za su bauta wa Allah a cikin tsatsansu. Wanda kusan wannan kuma shine kuma ya kuma nuna hangen nesa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma tausayinsa da kuma rahamarsa, wanda dama Allah subhanahu wataala ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Shi ma a karan kansa shi ma yake cewa ana rahmatun muhda. Don haka kaga wannan shi ya ƙara nuna tausayin manzon Allah da kuma jin kansa, duk da irin bata masa rai da aka yi, kuma yana kuma cikin wani mafi tsananin yanayi, wanda kaga a irin wannan lokacin mutum da haƙurinsa ma yakan ma fusata ne ma ya amma kasa gane kansa, sai daga baya kuma kila zai iya dawo hayyacinsa. Amma kuma kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk da yana cikin wannan yanayin, yana cikin damuwa ce, amma kuma mai haɗe da tausayi da kuma jin kai. Kuma kaga sai zamanto wannan abu ma bai ma rufe masa ido ba, sai ce sai zamanto yana fatan ma cewa ma kila a cikin 'ya'yansa a samu waɗanda za su musulunta, wanda kuma hakan ne ta faru a garin Makka. Kusan 'ya'yan manya-manyan jigajigan garin Makka galibi kusan ba wanda bai musulunta ba. Abu Jahal ne ɗansa ya musulunta, Ikrima.
Haka nan Utba ibn Rabi'a, daman tun ma a Makka akwai ɗansa Abu Huzaifa da ya musulunta, daga baya Essa Hindu ta musulunta da sauran wannan nisa. Haka nan shi ma irin su wannan, irin su Uqba ibn Abi Mu'ayth, shi ma akwai ɗansa shi ma wanda ya musulunta, Al-Walid ibn Uqba, shi ma ɗansa ya musulunta. Haka nan ka ɗauko irin su Al-Walid ibn Al-Mughira, Khalid ibn Al-Walid, Al-Walid ibn Al-Walid, waɗannan duk sun musulunta. So kusan dai duk dai jigajigan ƙarshe dai sun musulunta, kuma sannan ma kusan kuma ba kuma musulunci gudun ma sosai. Haka nan shi ma kuma garin Ta'if, shi ma daga baya duk sun musulunta, wanda wani iko na Allah kuma sai ya sa kuma su waɗannan garuruwa, garin Makka da kuma garin Madina, su ne kuma daga baya kuma suka zama kuma ƙashin bayan musulunci. Domin bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kusan dukkanin Laraba duk sun yi ridda, duk sun yi ridda gaba ɗayansu, amma garuruwa biyu ne kawai suka rage, daga garin Makka sai kuma garin Ta'if, wanda kaga sai zamanto su ne kusan ƙarfin da musulunci ya yi amfani da su wajen ƙoƙarin dawo da sauran waɗanda suka yi ridda ɗin da kuma ci gaba da kuma wanzar da musulunci. To inda a ce ko misali manzo Allah ya yi wannan addu'a, duk sun halaka gaba ɗaya, kaga kenan zai zamanto halin da musulmai za su shiga bayan rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za ta zamanto mafi tsanani sosai. Abubakar Siddiq zai shiga hali mafi tsanani tunda ba shi da ba wasu garuruwa bayan Madina. To amma kuma sai zamanto manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya ɗin nan sai zamanto ya ma ceci ma da'awar musulunci ne ma amma karo na gaba, kuma jigajigan waɗanda suka musulunta ɗin nan su ne masu kamata bikin musuluncin ma suka baza shi. Yanzu irin su Khalid ibn al-Walid, kusan ai har yau a duniya kusan ba a tarihi ma ba a samu wani kwamanda na yaƙi ba wanda kusan ya kafa tarihi ma yake da ma tarihi irin nasa, wanda kaga da ce manzo Allah ya wannan addu'ar, kaga duk da su, kaga har da su ma duk ma za su halaka, irin su Amr ibn al-As, wanda shine kusan ma dalilin shigowar musulunci ma dan Afirka gaba ɗaya. To kaga shi ma inda ce an wannan, kaga duk da duk sun halaka a wannan lokacin, da dai abubuwa da dama, wanda kaga wannan shi ke nuna maka kenan cewa shi mai da'awa ko mai gyara abin da yake kalla ba yanzu sai yake kalla ba, abin da yake kalla shine gobe, jibi, wata shekarar, shekaru 100 gaba, abin da shi ake so mai da'awa ko kuma mai ƙoƙarin kawo gyara ya kalla. Kada ya kalli yau, kada kuma ya kuma kalli kansa. Abin da zai kalla shine abin da zai zo a nan gaba, kuma sannan kuma duk wani lissafin sa ya kuma gina akan wannan. Sannan kuma abin da kuma ake kuma so kuma ga ma mai da'awa shine kuma ya kasance mai tausayi, mai kuma jin kai, kada ya kasance mai huce haushi ne, kasancewar yana ganin cewa kila ko an ki karɓar gaskiyar ko wani abu makamancin haka, ya zamanto yana huce haushi, ko da kuwa huce haushin na a zahirinsa kamar ƙoƙarin kishi, kamar ƙoƙarin kare gaskiyar ne, ko kuma ƙoƙarin nuni ga cewa ma ba a yin ba daidai ba. Yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu dama amma ko bai huce haushi ba, to kaga kenan ba so mai da'awa ko mai karantarwa ko wani mai wa'azi ko wani shugaba ya zamanto kuma dan yana so ya ma ɗauki wani mataki ko kuma yana so ya yi wani abu, ya zamanto kuma yana kuma ƙoƙarin ya ga cewa ya ma huce haushi, domin wannan zai ma lalata wannan da'awar tasa, kuma sannan kuma zai sa mutane su guje shi, su ma ki karɓar wannan da'awar tasa. Kamar yadda yake sananne a wannan din shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sanda ya bar Ta'if ya kasa shiga garin Makka, sai ya zauna a wani gari da ake kiran shi da An-Nakhla. Shi dan Nakhla haka da kusan dab da garin Makka yake, saboda ba zai iya shiga garin Makka ba, saboda labari ya iske musu cewa manzon Allah ya fita garin Taif kuma ga abin da ya faru da shi. So da haka idan ya ce zai shiga garin Makka, to akwai yiwuwar za a iya kashe shi, ko kuma kila ma kuma za ma su ma iya cutar da shi sosai, saboda za su ga cewa ya je ne inda ya nasara to da kuma su ne suke cikin bala'i. Tunda inda ya yi nasara, kaga garin Taif an ce kusan rabin yawancin dukiyar mutanen Makka duk tana can, kuma kaga gari ne wanda yake kusa da garin Makka, kuma shine gari na biyu. To kaya kenan yana nufin kenan yaki ne kenan zai balle tsakanin su, kamar yadda ta faru tsakanin su da shi sanda ya samu mafaka a nan garin Madina. Kaga yaki aka da ana ta yi, wanda kaga yadda Madina ta wahalar da su, ballantana kuma zuwa ce Ta'if kuma wanda ga baki ga hanci. So kaga dole za su ga cewa manzon Allah kuma ya kuma zama barazana. Idan a da suna barin sa saboda yana cikin su ne, to kuma yanzu ya fita yana ƙoƙarin ya ga cewa kuma ya samu haɗin kan wasu, wanda wannan haɗin kan wasu zai ma iya kawo musu cikas. To kaga dole za su yi ƙoƙarin su ga cewa sun hallaka shi. Hakan sai ta sa manzon Allah kafin ya shiga garin Makka din ya ga ba zai iya yiwuwa ba yayi wannan lissafin, kuma ya ga cewa kuma shi yanzu idan ya shiga cikin kaskanci ko kuma aka ma kashe shi din, to kuma kaga zai zamanto an kuma raunata guyoyin musulmai waɗanda su kuma suka musulunta, waɗanda su kuma suke kuma nan kuma garin Makka din. Wanda a duk wata harka ta gyara ko kuma na ma shugabanci, shugaba shine kusan mafi tsadar abin da ake da shi. Shi yasa duk wata tafiya ko wani wannan galibi zaka ga idan har aka kashe shugaba, to kuma zaka ga cewa mabiya suka shiga wani rauni, kila ma kuma raunin ma da ma ba za su taɓa ma farfadowa ba, saboda shi shugaba samun sa yana da wahala. Samun shugaba yana da wahala sosai sama da samun mabiya. Mabiya ga sunan da yawa, amma shugaba wanda yake da cikakken siffa ta shugabanci yana da wahala. Shi yasa za mu yi ta gani a nan gaba yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ɗaukar matakai domin kare Jagoranci da kuma shugabanci. Har daga baya Allah subhanahu wataala Allah ya saukar da ayar "Wallahu ya'simuka minan nas", cewa Allah zai tsare shi daga mutane. Daga nan kuma sai zamanto ya ma sassauta waɗannan matakan na makariya. To hakan sai ta sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai bai gaggawar shiga ba, sai tunda inda wani ne to kuma kaga ma zai ma iya cewa to kuma kawai bari ya shiga, in an kashe shi ma ya shahada menene. Sai dai manzo Allah ba nan yake kalla ba, yana kallon mutane ne da kuma ita kanta da'awar, saboda za ta shiga rauni kuma sannan kuma mutane sahabbansa za kuma su shiga kuma ƙalubale. Hakan sai ta sa sai nemi taimakon, ya nemi mafaka daga wasu manya-manyan mutanen Makka guda uku. Ya nema daga wurin Al-Akhnas ibn Shariq, wanda babba ne daga cikin manyan mutanen Makka, wanda suratul Humaza ta sauka a kansa. Sannan kuma ya kuma nemi taimako kuma daga ya kuma nemi mafaka daga wurin Suhail ibn Amr, wanda shine kusan mai magana da yawun Qurayshawa, shine kusan khatib ɗinsu, ma'ana mai huɗuba kuma. Sannan kuma shine zai zo mana a nan gaba, wanda ya shige gaba wajen yin sulhu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai kuma dukkan su biyun duk bai samu mafaka a gare su ba. Akhnas ibn Sharik saboda bako ne, shi kansa shi ma karan kansa shi ma din ba dan Quraysha ba ne ba, shi kansa shi ma mafakar aka bashi. To kuma wanda aka ba mafaka kuma ya kuma ce kuma ya kuma ba wani mafaka, kaga bai zai yiwu ba. Irin wannan uzuri ya bayar, kuma manzo Allah ko ya kuma fahimci wannan uzurin. Sannan kuma Suhail ibn Amr kuma shi kuma kasancewar kabilarsa kuma bata da ƙarfi sosai, sai ya ga manzon Allah cewa kuma bai zai iya ba da irin wannan mafakar ba. Ƙarshe wannan uku wanda ya bashi wannan mafakar shine Al-Mut'im ibn Adi, wanda shine dai wannan wanda ya ma jagoranci yaga takaddar takunkumin da aka sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine ƙarshe ya karɓi wannan mafakar, kuma yana kuma da dangantaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga can sama. Hakan ta sa sai ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mafaka, ya kuma sa ‘'ya'yansa da kuma bayansa suka zaro takobi suka zo suka tsaya bakin garin Makka. Aka shigo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kewaye da takobuna ana gadin sa. Sannan manzon haka suka raka shi ya zo har Ka'aba ya dawafi, sannan kuma ya mai sallar sa a ma wurin. Wanda irin wannan shiga kuma sai ta zama to kuma ta kuma ƙara musu mai ƙwarin gwiwa, domin manzon Allah lokacin ana tunanin zai shigo ne a wani hali na wai na kamar irin wahala da kuma komai ma zai ma iya faruwa da shi. To kuma sai gashi kuma ya shigo kuma kamar wani sarki ana gadin sa. A nan wurin Al-Mut'im ibn Adi ya shelanta cewa ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya, kuma duk wanda ya taba shi kuma daidai yake kuma da ya taba shi, kuma zai iya kuma shiga kuma yaki da kowane ne. Hakan sai ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto yana yawan jinjinawa Al-Mut'im ibn Adi din, yana kuma yawan kuma tuno shi da irin wannan alkhairin da ya masa. Alkhairin farko shine ya ga wannan takaddar da yayi, sai kuma na biyu kuma shine kuma wannan kariyar da ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a daidai lokacin da yake tsaka mai wuya, a daidai lokacin da in Quraisha za su iya yin bore, za su iya yin tutsu, za su ce su san ba su yadda ba, ƙarshe ma yaki ma amma ballewa zai ma iya ballewa. Amma kuma aka kuma ya kuma rufe ido ya kuma bashi wannan kariyar, ba don komai ba sai dan kare dokokin jahiliya na wancan lokacin, kuma da kuma ma wannan ma da kuma ma shi kansa matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam din a cikin Laraba. Shi bai musulunta ba, amma kuma irin Balarabe ne wanda dokokin jahiliya din na wanda suka ginu akan kamar irin taimakon wanda ya ma nemi taimakon ka da kuma bashi mafaka. To imani da ma waɗannan dokokin ne ma yasa ya ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya. Shi yasa har bayan rasuwarsa, tunda ya rasu kafin bayan hijira da kaɗan ya rasu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa Hassan ibn Thabit ya mai waƙa, ya masa waƙe, yana kamar irin yabansa, yana faɗin irin alkhairin da ya wajen ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kariya. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake faɗin cewa lokacin da aka yaƙin Badar, ya zamanto an kama fursunoni wajen guda 70 daga cikin Qurayshawa, wanda a wannan lokacin tattaunawa ake shin a kashe su ko kuma a yi amfani da su musulmai su samu dukiya, su samu amfani ta hanyar karɓar kuɗin fansa. To amma a wannan lokacin manzon Allah kuma yake kuma cewa kuma da a ce Mut'im ibn Adi yana nan, kuma ya kuma neme ni in ba su kyauta, in ba shi waɗannan fursunonin kyauta, to kuma zan ma ba shi kyauta ba tare da na karɓi komai ba, ba tare ma da ma na ma taɓa komai ba. Dole zai nuna maka irin matsayin shi wannan Mut'im ibn Adi din, tare da cewa ba musulmi ba ne ba, amma kuma ya kuma taimaki da'awar musulunci, wanda hakan ta sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dinga jinjina masa, yana kuma yawan kuma yaba masa da wannan. Shi Mut'im ibn Adi shine daga baya ɗansa ya musulunta, Jubair ibn Mut'im. Jubair ibn Mut'im shine kusan mai gidan Wahshiyu. Wahshi kuma shine kuma ya kashe Hamza ibn Abdul Muttalib. Kuma Jubair ibn Mut'im asali da shi zai aure Aisha, kamar da za mu zo mu gani a baya. Daga baya kuma Allah bai kaddara ba, sai manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya aure ta. Wannan shine a taƙaice game da fitar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam garin Ta'if da kuma shigowarsa.
A zama na gaba idan muka zo, akwai wasu darussa wanda mai littafin ya ambata, za mu ambace su da yarda Allah. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.